Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai, kashi na 15. Ya yi addu'a sosai bayan da ya tashi. Haka nan bayan tashin nasa ya ji wata irin nutsuwa, sannan ya ji kawai zai iya miƙa Bili kansa ya amsa tayin da ta yi masa. To amma yana buƙatar shawara daga bakin wacce take a matsayin uwa a gare shi. Kai tsaye unguwar Hajiya ya nufa, nan ya bata labarin komai akan Bili, sai dai bai ce ta zo ta ce tana son sa ba. Maimakon haka sai ce, "Hajiya, da ina tunanin zan aure ta ko don shaƙo da ke tsakaninta da Nana. Amma dai na zo ne na ji ta bakinki. Me kike gani?" Fuska Hajiya bata ɓoye farin cikin da zancen ya haifar mata da shi ba. Da haka cike da bayar da ƙwarin gwiwa ta ce, "Na daɗe ina so na baka shawara. Amma sanin tsakaninka da marigayya na san ba abu ne mai sauƙi ba. Amma Allah ya sani na ji hankalina ya kwanta da ita. Allah ya tabbatar da alkhairi." Daga nan suka ɗan taɓa hira, sannan ya mata sallama ya wuce ofis a makare. Bai ɓata lokaci ba wajen sanarwa da game da abin da ya faru a tsakaninsa da Hajiya. Shi ma kuma ya ji daɗi, ya kuma yaba karamcin abokin nasa da surukar tashi. Bai wani daɗe ba ya bar ofis ɗin don ko ganin ta ma bai yi ba. Yana zuwa ya ɗauki Nana ya kai ta gida, ya ce mata zai je ya dawo yanzu, ya rufe ta. Bai tsaya a ko'ina ba sai cikin estate ɗin su Bili. Na ya kira ta a waya ya ce yana waje, ta zo yana son ganin ta. Abin ya bata mamaki, kuma har zuciyarta bata kawo komai ba, ta fita cikin dogon hijabinta na sallah da take jira a kira ta yi. A mota ta same shi, da haka kai tsaye ta shiga ta zauna tare da gaida shi kanta na ƙasa. Bai wani jira dogon sharhi ba, ya ce, "Na yi duk abin da zan yi, amma na kasa daina ganin ki a tsakiya. So ko na amince ko ban amince ba, kaddara za ta haɗa ni da ke. Kuma ina murna da haka, because na yarda da ke da kuma irin ƙaunar da kike min. Now I will marry you." Kanta ne ta ji yana juya da wannan sabon lamari da tuni ta miƙa lamarinta ga Allah. Duk da bata haƙura ba, amma tana roƙon Allah ya yi mata san shi, ko za ta samu sassauci. Da haka abin ya zo mata a bazata. Da nan ta saki baki tana kallon sa cikin zara idanu, domin ganin abin take kama a mafarki. Ya kuma maimaita, "Will you marry me?" Aiko sai ta miƙe ta ciki da gudu tana dafe ƙirji. Sosai abin ya bashi dariya, don haka ya ɗan zauna kamar na minti 3. Sannan ya fara kiran layinta. Ga mamakinsa sai ya ji wayar a kusa da shi, ashe a nan ta batta. Kallon fuskar wayar yayi, idanunsa suka haska masa abin da ta rubuta masa. "Ɗan uwa." Haka kawai cikin ransa ya ji daɗi. Nan ya fara tunanin a lokacin da ta ce ba ta da lafiya, tabbas da bai zo ya bata abin da ya kamata ba, bai cika ɗan uwa ba. Miƙewa ya da sauri ya ƙarasa bakin ƙofar. "Ga wayarki, tunda ba kya so na na tafi. I thought abin da kika faɗa har ranki ne, ashe ba har zuciyarki ba ne. So goodbye, Allah ya bani daidai ni." Yana ajiye mata wayar ya saurin ƙarasa inda motarsa take shiga ya fice a guje. A rikice ta miƙe jin ya ja ƙofar ya fice. Sai dai tun kafin ta yi wani yunƙuri, ta ji tashin motarsa daga harabar estate ɗin. Duk da yanayin sanyi da gari yake ciki, sai da wani gumi ya shiga tsatsafo mata. Haka cikinta ya shiga bata wani sauti irin na wace fargaba da tsoro suka dirawa. Da na zuciyarta ta shiga ayyana mata dama ba son ta yake ba, tausayinta yake ji. Yanzu kuwa sai ya ƙyale ta. Ai ba shiri ta shiga laliban layinsa, duk da tana da tabbacin bai ƙarasa gida ba. Doko da ta ji irin taka motar da ya kamar zai tashi sama. Sai da ta kira shi sau uku bai ɗaga ba, wannan abu ya ƙara tayar mata da hankali. Amma sai dabara ta faɗo mata. Da na ta shiga neman layin Gamade. Cikin sa'a shi ma bai ɗaga ba. Wannan abu ya ƙara tayar mata da hankali. Kawai sai ta saka wayar a gaba tana tsiyaye da hawaye. Sai dai ba a fi minti 5 ba tsakani ta ji wayar ta hau ƙara. Da hanzari ta duba da tunanin ko shi ne. Ashe game da ne ya biyo kiran da ta yi masa bai amsa ba. Tana ɗauka kukan da take mara sauti sai ya canza zuwa mai sauti. Cikin ruɗi ya shiga tambayar ta me ya faru. A yanayin da take ta shiga labarta masa duk abin da ya faru. Dan ya nuna mata rashin dacewar abin da ta yi, ya ƙara da faɗin, "It obvious ba kya son shi mana Bilkisu. Tunda ya zo har ƙofar gidanku ya sanar da ke, kin ƙi ce masa yes, kuma dai kin san." Bata bari ya ƙarasa ba ta tare numfashinsa, "Wallahi uncle ina son sa. Abin da ya zo min da mamaki. He took me by surprise a lokacin da nake ganin ba zan same shi ba. Dan Allah ka ba shi haƙuri." Ta ƙarasa magana tana ƙara rushiya da kuka, don haka ya shiga rarrashinta. Ba fushi yayi ba. Tun da ya ce miki ya amince da ke, abin da ke ransa kenan. Ya sauke wata ajiyar zuciya a hankali da sautinta har cikin kunnensa. Sannan ta ce, "Na gode sosai." Duk da ta bashi tausayi, amma hakan bai hana shi murmusa a fili ba. Ya ce, "Abokina zai kashe baiwar Allah."
Wato miskilancin Amini na yana bani mamaki. Nan ya fara neman layinsa, yana ɗauka cewa to wai kai irin ana son ka ɗin nan, an damu da kai. To in dai kai nasara kashe musu ya, Nana ce za ta fara shari'a da kai. Duk da tsab ya gano inda maganganun nasa suka dosa, amma sai ya basar ce, ban gane ba. Wa zan kashe? Allah ya rufa min asiri. Ya kai ƙarshen magana da wani ɗan murmushi. Duk da ya san game da na son ya raina mishi wayo ne, amma bai hana shi bashi labarin yadda suka yi ba. Ya yi shiru na 'yan sakanni sannan ya ce mishi, wasa nake mata. Bilkisu ta riga ta zama ɗaya daga cikin ƙaddarata. Kuma ban yi wa ƙaddara da ta haɗa min mummunan fahimta ba. In fact ina son ta. Sanda ni kaina ban san yaushe na fare mata irinsa ba. Na zaɓi na aure ta ne domin kusan tarihinmu yana kama da juna. Ba zan iya ƙyamata ta ba, duk da qualities ɗin Maryam are beyond expression. But then, ita ma wannan ɗin tana da nata. And duk wata jarabawa da ya kamata na mata, na yi and she succeeded. Na ya ba shi labarin wani mai kuɗi da ya tura mata bayan sun gama shari'a AA ba tare da saninta ba, amma ko kaɗan ƙin yarda ta yi. Asali ma da bakinta ta gaya mutumin ita babu wata alaƙa da za ta ƙara ba wani namiji damar yi da ita. Na ya shiga gaya masa sauran gwajin da ya mata, kuma duk ta tsallake. Game da ya nisa, ransa fari ƙal, sannan ya ce, na san ka. Na san da zuciyarka ba za ta amince da ita ba, ba za ka taɓa yarda ba. So congratulations. Abdallah ya ce, thank you. Kai ma ka fara shiri, tare za mu yi. Game da ya kwashe da dariya kawai ya kashe wayar. Kamar jira ake ya sako da wayar ƙasa, sai gani alamar saƙo ya shigo wayar. Ba ɓata lokaci ya shiga buɗewa, duk da bai tunanin kowa a kansa ba. Saƙo ne daga Bili, sunanta da idanunsa ya hasko a saman saƙon ya tabbatar masa da haka. Ɗaya ya shiga karantawa. Daddy, ka yi haƙuri please, don't do this to me. Mamaki haɗi da farin ciki ne suka sa na kasa controlling ɗin kaina. Ban yi tsammanin zan sami irin wannan damar a wajenka ba. Ka fi ni komai na rayuwa. Ni ba kowa ba ce, kuma ba ni da kowa. Ko iya alfarmar da na nema na zata na rasa ta kamar yadda ka ce. Sai gashi ka zo da abin da zai zautar da ni don farin ciki. Shi ne dalili. Wani murmushi ya subuce masa bayan da ya gama karanta dogon saƙonta, wanda har ya ja hankalin na kansa. Ta tambaye shi, Daddy, you are smiling kai kaɗai, me kake kalla a wayar? Murmushin dai bai bar fuskarsa ba, sai ma ƙara yalwata da ya ce, Nana, anti za ta dawo gidanmu da zama. Kina so? Aiko ta yi wani tsalle, tana faɗin, Daddy, ina so. Anti tana da kirki, and she can cook. Ya yi dariya sosai, a cikin ransa ya ce, Hajiya na har kin gano ta iya girki. To dai haka suka ƙarasa wannan rana har suka kwanta bai kira ta ba, bai kuma ba ta amsa saƙonta ba. Haka ta kwana tunani iri-iri da addu'a Allah ya shiga lamarinta. Ko da ta tashi washe gari zuciyarta fayau, ba ta jin wacan fargaba da ta kwana da ita. Kawai dai ta ƙara miƙa lamarinta ne ga Allah kamar yadda ta yi a baya. Cikin shigarta ta atamfa mai launin shanshan bali, mai manyan zane wadda ta yi matuƙar karɓar fata jikinta, ta nufi ofis kamar kullum. Bata jima da zama ba ta samu saƙon kiran waya daga ofis ɗinsa ya ce ta zo yana son ganinta. Duk da gabanta da ya riƙa duka, bata ɓata lokaci ba ta iske shi. Yana zaune babu abin da yake, sai wayarsa da yake kallo da alama akwai abin da ya tura yake jiran ya je inda ya aika. Sanye yake cikin wata baƙar shadda mai ƙyalli, hularsa na gefe kusa da laptop ɗinsa. Tunda ta kusa ofis ɗin hancinsa ya tabbatar masa da tana dab da ƙarasowa saboda ƙamshin turarenta da ya shaƙa. A hankali ya limshe ido, haka ta same shi. Ko da ta yi sallama bai buɗe idonsa ba, sai ta ga ya ƙare mata wani irin kyau da kwarjini. A yanayin da ta gan shi ba ƙaramin rikita ta yi soye ba. Ta ja kujera bayan da ya amsa tare da faɗin ta zauna. Sai a lokacin ya sauke idanunsa akan fuskarta. Wani kyau ya ga ta yi masa ita ma da har ya shiga mata wani irin kallo na sirri da haka kawai ta kasa jurewa ta yi ƙasa da kanta tana murza biron da ta shigo da shi a hannu. Ya kai kusan minti 2 bai furta komai ba, sai can ya ɗan nisa ya fara magana. Me yasa kika gaya Hamza abin da ya faru a tsakaninmu? Bai ba ta damar cewa komai ba ya ɗora da faɗin a zaman aure ba a so a riƙa saka third party. Ba wai ina so in nuna miki ban yarda da Hamza ba ne. A'a, hasali ma ba ni da kamarsa a yanzu duk duniya. Amma ki sani idan aure ya shiga tsakaninmu muna buƙatar riƙe sirrin mu iya mu. Ko me zan miki ni zaki gayawa, haka ke ma. Idan muka saba abu kaɗan sai wani ya san tsakaninmu, to ba mu zama aminai ba kenan. Kuma ita mata an fi so ta zama aminiyar mijinta. Ita ce wacce ta fi kowa kusanci da shi duk duniya. Ta fi kowa sanin sirrinsa. So please take note of this. Sai kuma tambayar da zan miki. Daga yanzu zuwa yaushe kike ganin kin shirya zama maman Nana? Wani sanyi ta ji ya ziyarce ta. Idanunta kwance da hawaye ta ce, Abdullah, ko da yaushe ka ce.
Duk yadda kake so, I will remain loyal to you. Na gode, da gaske ka karrama ni. Ka bani matsayin mata, kuma wacce za ta amsa sunan mahaifiyar ‘yarka. Don Allah Abdullah, ina so ka min wata alfarma. Jikinsa ya sanyi sosai ganin yadda yanayinta ya canza. Abin da take faɗa kai tsaye daga zuciyarta suke fitowa. Ina jinki. Don Allah Abdullah, ka so ni, ko da rabin wanda nake maka ne. Ka manta da kurakuraina. Idan na yi ba daidai ba, don Allah kar ka hukunta ni da rashin ka. Zan iya jure komai, amma ban da rashin kulawa daga gare ka. Na yi alkawarin za ka same ni a duk yadda kake son na kasance. Insha Allah zan roƙi Allah ya mayar da ni yadda kake so na zama. Ta ƙarasa magana muryarta na ɗan rawa. Cikin yanayin da ya tsinci kansa tun bayan da ta fara magana, ya shiga mata nasa jawabin. Ina so ki sa a ranki cewa ba alfarma zan miki ba. Ina son ki kamar yadda kike so na. Ko da Maryam tana raye, idan da ƙaddara aurenki sai na aure ki. Alaƙa da ke tsakaninki da AA ita ce ta silar shigowar ki rayuwata. Ki sani duk da ni namiji ne mai kishi, amma na goge wannan babin a zuciyata. Nagartarki ta danne duk wani tabo da kike tunanin kina da shi. Abu ɗaya nake so da ke a yanzu, ki riƙe min amanar kanki, ‘yata da kuma ni kaina. Kamar yadda na gaya miki, ba ni da komai, amma Allah ba zai hana ni sauke nauyinki da ya rataya a wuyana ba. Kafin biki ki yi shawarar irin business ɗin da kike so, sai mu shirya hakan. Amma aiki da ni da ke a nan ba zai yiwu ba, gara ki zauna waje ɗaya. Wasu hawaye suka ɗisa akan mayafinta da ta yi imanin na farin ciki ne. Yau ita ce take jin irin waɗannan kalaman da ta ɗebe tsammanin za ta sami mai gaya mata su tsakani da Allah. A baya duk namijin da ta yi alaƙa da shi tun bayan barinta Najeriya, to kalmar so a wajensa ɗaya ce. Su nemi biyan buƙatarsu da ita, ba wai batun aure ba. Sai gashi mutum ɗaya a duniya da tunda ta gan shi ta kamu da matsananciyar soyayyarsa, yau shi yake gaya mata waɗannan tsadaddun kalaman. Bata san ta buɗe baki ba sai ji ta kawai ta fara magana. Muryarta da alamun ko da yaushe za ta iya fashewa da kuka. Insha Allah na yi alƙawari. Ina da Allah kar ya sa na maka wani abu da zai sosa ranka. Sai dai ajizanci na ɗan adam. Allah ya bar mu tare har aljanna. Amin. Ya furta. Sai ka ɗan yi shiru kaɗan, ba wanda ya ƙara cewa komai. Kowa da tunanin da ya tafi. Sai can ya ce, ki daina yawan kuka. Ba na so. Tashi ki koma. Sai da ta je bakin ƙofa sannan ta jiyo. Aka yi sa'a kuwa tunda ta miƙe ita yake kallo. Don haka ta furta "I love you." Sannan ta yi saurin ficewa, ba ta jira me zai ce ba. Ya yi dariya kawai ya shiga aikin da yake gabansa. Dan daga wannan rana soyayya mai tsafta ta shiga tsakanin Bili da Abdallah. Duk wanda ya gansu ba zai ɗauka ba su shekara da sanin juna ba. Wani irin girmamawa ne a tsakaninsu da kowa ke son faranta a ɗan uwansa. Ya kai ta wajen Hajiya ta wuni tare da Nana, kuma Hajiya ta ji daɗin ganinta. Ta mata nasiha sosai, a take Bilkisu ta ji ƙaunar mata har ta ɗauke ta kamar uwa a wajenta. Sun tsara ba wani taro za su yi ba, duk da shi game da ba haka ya so ba. Sai dai ganin aminin nasa da gaske yake sa ya haƙura. Abdallah ya samu sarkin Hausa ya gaya masa suna buƙatar yi wa Bilkisu walici, marainiya ce. Ya masa bayaninta a taƙaice. Nan suka shiga shirinsu. Ya mata lefe, kaya masu kyau da tsada. Haka ya sake gyara gidan, wanda ita abin har mamaki ya bata. To ita ma bata yi wasa ba wajen kashe kuɗaɗe ta hanyar gyara kanta da kuma siyayya. Haka gyaran jiki sai da ta yi wata tana gyara kanta. Da taimakon Sa'ada duk ta yi abin da ya kamata. Aka ɗaura masa aure cikin shaidar abokai da abokan arziki. Kowa na taya su murna kasancewa a inuwa ɗaya. Ranar da aka ɗaura aure da kansa ya zo ya ɗauke ta ya kai ta wajen Hajiya. Nan ta yi masa nasiha, daga nan ya wuce da ita gidansu da tuni dama an mata jere tun saura sati ɗaya. Wasa gaske lamarin ya zo Bilkisu a mafarki. Kasa gasgata hakan tai bayan da ta ganta zaune akan makekin gadonta da ya ƙawata ɗakin. Bayan da ya kawo ta waje ya koma wurin su Gamade. Sai can cikin dare ya mata waya ya ce ta sako. Ta sako cikin shigarta ta atamfa, sai dai ta ɗora dogon hijabi maimakon lafaya da ta shigo da ita a jikin nata. Ba ta yi zaton za ta same su da yawa haka ba. Sai ta samu har da wasu abokanansa da harkar kasuwanci ta haɗa su. Haka har da yayyen Maryam biyu, wato su Hashim. Nasiha sosai suka musu, musamman ita da da yawa ba su san ta taɓa aure ba, idan ka cire game da ya san duk abin da ya shafe ta. Ba ta yi ƙoron baki ba, suna gama ta yi musu godiya da alƙawarin insha Allahu ba za ta ba su kunya ba. A wannan dare Bili ta ga soyayya da kuma kula da bata taɓa tsammanin samu ba. Shi kansa Abdullahi ya yi farin cikin kasancewarsu tare, ya kuma tabbatar lalle yana buƙatar Bili a cikin rayuwarsa. Ita ko lokacin da suka samu nutsuwa, Shigewa jikinsa tai tana masa godiya da addu'o'i iri-iri har da hawaye. Domin dai gaskiya farin cikin da ta tsinci kanta ya fi ƙarfin baki ya wasafa. Zuciyarta ta ƙara narkewa cikin kogin ƙaunarsa, tana addu'a Allah ya sa babu abin da zai raba ta da Abdallah sai mutuwa. Ita kanta mutuwa ma tana addu'a Allah ya sa ta riga shi tafiya. Wata irin soyayya ke gudana tsakanin waɗannan ma'aurata, inda kowa ƙoƙarinsa shine ya faranta a ɗan uwansa. Nana kuwa ta zama 'yar gata, kowa burinsa ya mata abin da zai nuna shi ya fi damuwa da ita. Da na ta fahimci yanzu anti ta zama mami, domin dai ta ga kusancin nasu ba irin na da ba ne. Ba sa shakkar nuna junansu soyayya ko a gaban waye. Cikin watanni kaɗan sun canza, sun yi ƙiba, fatarsa ta murje, alamun hutu da kwanciyar hankali sun samu wajen zama. Cikin shekara ɗaya sun yi wani irin sabo da shakuwa ta yadda burin kowa ya kasance tare da ɗan uwansa. Sukan je gidan Hajiya tare da Nana su wuni. So tari takan manta cewa ita bare ce a cikinsu, domin yadda suke bata kula kamar ita ma daga cikinsu take. Hakika Allah ya dube ta, ya haɗa ta da mutanen da suka san karamci. Cikin shekara 2 zuwa 3 da aurensu, Abdullah ya samu ɗaukaka da yalwar arziki. A lokacin ne kuma suka yanke shawarar za su dawo gida Najeriya domin Nana ta gama firamare. Sun shirya za su dawo Najeriya ya kafa kasuwancinsa a nan. Nan ko game da ya ce ai shi ma bai ga ta zama a Ghana ba, don haka suka fara shiri gadan-gadan. Suka zaɓi barin kamfani ɗaya a can, inda idan suka zo Najeriya za su ƙara faɗaɗa kasuwancin nasu. Cikin ikon Allah, kamar jira ake Bili ta sa kafarta a Najeriya, sai laulayi ya mata sallama. Ta sha wahala, sai dai da taimakon Allah da kuma kulawar gwarzon mijinta Abdallah sai abin ya zo da sauƙi. Abu na farko da suka yanke shawara shine buɗe kamfani na sai da motoci wanda na Abdallah ne shi kaɗai. Na aka yi bikin buɗe na Motors. Sai kuma game da ya buɗe kamfanin sarrafa shinkafa da sunan mahaifiyarsa. Lokacin da cikinta ya yi ƙwari, da kansa ya ɗauke ta suka je Ƙaraye. Na ‘yan uwansa da suka rage suka yi murna, wasu har da kuka ganin yadda Abdallah ya zama. Kawu ya rasu, sai yaransa su ma duk sun yi aure. Haka ya bi su ya musu alkhairi mai yawa. Bai sanar da ita ba, a hanyar dawowarsa sai kawai gani ta yana ƙoƙarin shiga gidan marayu. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Babe, me za mu yi kuma a nan?" Cikin basarwa ya ce, "Ziyara mana, kuma su san yanzu kina garin nan." Idanunta suka ɗan cika da ƙwalla ta ce, "Okay." Aiko da yawa sun yi farin cikin ganinta, domin su ce musu aka yi mata mutu bayan da ta bar gidan. Ta samu an canza matar da ta bari, an ƙara kawo wani namiji. Sai dai su ma'aikatan suna nan, sai dai sun girma, sai kuma guda biyu da suka rasu aka kawo wasu. Yara kuwa sai abin da ya ƙaru. Ba su bar gidan ba sai magariba bayan ya cika su da abubuwan arziki, ya kuma rubuta adres ɗin gidan da yake. Sannan ya musu alƙawarin za a zo a yi musu toilet sababbi, za kuma a ƙara musu boreholes na zamani. Bilu ko kasa ɓoye murna ta tai lokacin da ake zagaya da su ana nuna musu wurin da za a yi musu banɗakuna. Dan da suka fito ta shagwabe fuska tana ta masa godiya, waye bata san irin godiya da za ta masa ba. Ya ce, "Kar ki manta, ni ma maraya ne. Bayan haka baki da dangi ko wani ɗan uwa da zan yi wa hidima ta silaki. Waɗannan su ne waɗanda kika yi rayuwa da su. Kawai fatan da zami Allah ya haɗa mu a cikin ladan." Ta kama hannunsa ɗaya ta ce, "Amin ya rabbi. Ina roƙon Allah idan mutuwa za ta raba mu ya zama ta ɗauke ni kafin kai. I can't imagine to live without you, Habibi." Ganin kamar za ta fara kuka ya saurin canza zancen da cewa, "Gobe insha Allah zan je karɓo admission na school ɗin Nana. Ta samu science college ɗin." Kai, alhamdulillah. Ta juya za ta tsokane ta sai ta ga ashe ta na ta yi bacci. Ga tab a hannunta. Ta yi dariya ta ce, "Ƙawata, an sha hanya, dole ki bacci." To haka rayuwar waɗannan bayan Allah ta ci gaba da tafiya. Cikin amincewar Allah ya musu buɗi ta ko'ina. Suna cikin farin ciki kuma sun ƙara samun mutanen arziki, ana ta rayuwa kamar 'yan uwa. Dan kafin ta haihu ya kai ta gidan Hajiya Nadiya, inda ta yi ta kuka tana neman yafiyarsa, ya ce ai abin da ta masa ba zai iya riƙe ta ba. Har gobe a matsayin uwa yake kallonta. Aiko ta ji daɗi, don daga rana ta zama kamar surukar Bili. Tana ba ta kulawa kamar ‘yarta. Haka Nana takan je ta kwana 2 a gidan. Lokacin haihuwarta na cika ta samu sankacecen ɗanta namiji mai kama da Abdallah sak. Aiko sun yi murna kamar me, haka sun sha hidima. Ranar suna yaro ya ci suna Hamza, suna kiran shi da Ashman. Ashman yana da shekara 1 suka fara shirin buɗe nata shagon na kayan mata danginsu abaya, hijabs, laces, atamfa, kayan kwalliya da sauransu. Da na dama sun gama magana da Abdullah cewa Ma'azam shine zai zama manajanta. Da haka aka neme shi, wanda shi ma ya aurensa da ɗaya daga cikin 'yan gidan marayu. A wannan lokacin ne kuma shi ma game da ya fara shirin angwancewa da tashi sahibar da ya gano a gidan Bili, wacce ita ma a gidan marayun take. Sai dai kamar ƙanwa take a wajenta, don su ne yaran da take kula da su a shekarun baya. Nan Bili ta shiga hidima ba kama hannun yaro, aka sha biki aka gama aka kai ta gidanta da ya gina a bayan layin su Bilin. Amaryarsa mai suna Aisha ta ɗauki dukkanin huɗubar da ta sha a wajen yayarta Bili, da haka bata karɓi lamarin game da wasa ba. Haka suka zauna cike da soyayya da ba juna kulawa. A ɓangaren AA kuwa, duk ƙoƙarin da iyalansa suka yi na ganin sun kuɓutar da shi hakan bai samu ba, sai da ya shafe shekaru 6 cir. A ta bakwai ne da taimakon wasu manyan lauyoyi da suka kawo hujjar cewa kisan da ya ba da ganganci ba ne. Haka aka yi ta fafatawa har Allah ya sa ya fito. Lokacin da ya fito babu irin neman da bai yi wa Bili ba. A ƙarshe ya samu labarin ta auri Abdallah shekarunsu 4 kenan da barin Ghana. A wannan rana ya kwana takaici. Shi a yanzu da ya fito da gaske yana son ta, yana kuma so ya aure ta. Domin tabbas zuwansa gidan yari ya koyo darussa da dama, ya kuma yi da na sanin rayuwar da ya a baya. Ya fito da niyyar ya gyara wasu daga cikin kurakuransa, kuma yana burin ya ƙarasa rayuwarsa da Bili. Domin shi dai a ganinsa ita kanta uwar 'ya'yansa sanda take masa ya fi kama da na son zuciya. Domin ba soyayya ba ce kana aikata saɓo wanda yake tare da kai ya riƙa kawar da kai, bayan yana da hanyoyin da ya kamata ya gyara ka, ko da ba zai iya duka ba. Don haka tun bayan dawowarsa kawai kallonta yake, duk da ta yi nata ƙoƙarin ganin ya fito, amma duk da haka darajar 'ya'ya da kuma shekaru da suka ɗauka tun da fararen sawu ya sa ya ƙyale ta. Rayuwar su Bili cikin amincewar Ubangiji tana cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Sun mai da hankali akan kula da junansu da ma harkokinsu na kasuwanci, sai kuma kula da yara. A yanzu da Ashima yake da shekara 2, ta sake haihuwar 'yan biyu mata, yayin da aka sa wa ɗayar suna Maryam, ɗayar kuma mahaifiyar Abdallah, ana kiransu da Islam da Ihsan. Bilkisu ta zama babban mace mai nagarta a cikin al'umma, haka Abdallah. A zamanta da Abdallah babu abin da za ta ce wa Allah sai godiya, domin ya zame mata komai a rayuwa. In kaga sun samu saɓani, to sai dai na halin zama, kuma a take suke warware rashin fahimtar su samu maslaha. Nana ta girma ta kusa kammala sakandare, amma idan ba ka sani ba, ba za ka taɓa cewa ba ita ce babbar 'yar Bili ba. Ko da wasa ba ta taɓa bambanta su da su Ashman da suka fito daga tsatsanta ba. Yau ta kasance Asabar, duk suna gida suna breakfast. Tana so su gama ya raka ta shagonta, akwai kayan da aka kawo tana so ta je ta gani, kuma akwai wata oda da ta shigo ta hannunta za ta je ta haɗa musu. Ta ce sai ya raka ta, shi kuma ya ce bacci zai yi. Tana tsaka da masa shagubar ita ba za ta iya tuƙi ba, wayarta ta hau ƙara alamun kira na shigowa. Da mamaki ta kalli lambar, baƙuwa ce a wayar, kuma ba layin kasuwancinta da ake kira ba. Don haka sai ta ɗaga cikin son jin waye ko wace. Sai dai muryar da ta ji ta sa saura kaɗan ta ƙware da doya da ke bakinta. Bili AA ne, na kira in shaida miki na fito. Sai dai ban yi nasarar cika burina a kanki ba. Na fito na samu labarin kin yi aure. A yanzu kam na haƙura da ke, ki ce wa Abdallah ina masa fatan alkhairi. Kuma insha Allahu zan shigo Najeriya kuma zan zo na gan ku. Ina muku fatan alkhairi. Tana aje waya ta bi Abdallah da idanu da shi ma ya tsare ta yana kallo. Ta ce be, AA ne. Ya ce na ji. Bai kuma cewa kuma bai ci gaba da danna wayarsa. To, ai mu ma muna ga daga nan za mu gintse labarin gaba ɗayansa, domin AA dai ba shi da sauran wani amfani a nan. Ai, to. To duka duka dai da haka Fasihiya Sa'adatu Isa Muhammad, wadda muka fi sani da Sa'a Vocal, ta kama mana ƙarshen wannan labari mai suna Fansar Rai. Kai jama'a a tafa Sa'a. To insha Allahu muna nan za mu zo da wani sabon labarin nata nan ba da jimawa ba. Kun san na gaya muku ita ma marubuciya ce, kuma za mu dinga kawo labaranta lokaci zuwa lokaci insha Allah. Mu haɗu da ku a littafi na gaba nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.